Da haka mu shehi ba mu ɗauke shi wani mutum ɗan siyasa da zai zo na ruri. Waɗanga 'yan kayan sallar da yaka tarowa, ko a sayi shanu ko a yi mi. Shin a faɗa mun magi ya sayar ko daudawa ko wani abu? Kayan mu ne an hakwasa aka ba wasu. Sannan shin faɗa min yaron shehi wanda aka kawo wanda yake da 300,000 yana can yana sana'a. Sai dai kullum in sallah ta zo, ku taho mu sha ruwa gidana, in ɗauki 'yar shinkafa filet guda a baka, ko a ce an baku local government miliyan 3 ku tai ku raba. Min nawa miliyan 3? Alhaji, in shehi ɗan siyasa ne, mu ga suwa ya kafa. Babu wanda ya kafa. Siyasar mota da za a ɗauki mota a baya kyauta, a bakku da baku da 'yanci. Abubuwa ga kunan dai an maida, ya maida su. Kuma shi yanzu cikin kashi 100 masu goyon bayan shi bai da kashi 70, amma suna ta bibiya ne, suna ta bibiya ne saboda ɗai suna bi ne kawai dai don su ɗan an so abin da hannu ne. Kuma wasu 'yan kalilan ne ke more ma wannan. Sannan kuma shi kullum ra'ayi ne ka so abi. Ba mu mun ka ce ya naɗa kwamiti na su Salihu Mai Buba na mutum 60 dattawa, sadda an ka tarnuƙo shi ana ta mai cin kashi cewa zai bar PD, zai bar APC, a zaɓi jam'iyya guda biyu da Accord da PDP. Mutanen nan 60 sun ka tsaya sun kai watanni suna ɓata lokacinsu, suka zo suka ba shi shawarwari. Kawai an ka ga shi Abuja yana sa hannu cewa ya yarda zai ta yi sulhu. To shi Allah ne, bawa ne na Allah, ya zai zo ya rinka hawan kawara? Shi yasa Allah ya bashi da iyawar shi, su ko ya bar waɗannan 'yan kalilan da ya ce bai su suna iya ba su iyawa, kuma Allah ya iya da su. Dan haka Salihu Mai Buhu su sun yi rawar gani, ya so ya shahe su. Yanzu ga tarihin siyasa, in ma shehi yana da tunani ko yana da hankali ya dawo bisa ga abin ga tarihin siyasa, yanzu an shahe shi. Dan siyasa Allah nuna mai shine Allah. Jayayya da ya da Allah da nuna tsawo ga Allah, Allah nuna mai bayan shi ya kaso ba shehi ya kaso ba. Dan haka shi yasa Allah ya saki shehi bai da wani abu. Dan haka kuma kira na ga al'umma, in ya ce muna kul za mu ce mace cas. Sannan muna tausayin ma shi Dauda, irin waɗanga da kowane su ya amfana da shi. In ka ji kuɗin da aka biya na kuɗi da ya ɗauka na ajihu ne ya ara musu, ya bar su suna can abin ga. Wallahi inda ni an Dauda yau sai wallahi ba a kwana 2 sai an kai min kuɗi na. Tun da in na gane baka da mutunci, wallahi ban ma kaya na ga hannunka. Shi yana yi dai kawaici a zo ana ta nuna. Kuma wannan takara da abin da ya kori shehi ga PDP, da PDP zai shiga. Sadda an ka bashi wannan ƙarhi
zai. Da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke tattaunawa tare da 'yan siyasa, gogaggen 'yan siyasa, wayanda suke mana fashin baki akan al'amuran da ya shafi siyasa. Kuma a wannan ɗaki namu yanzu haka muna tare da Alhaji Faruku Ahmad Shantima Rijiya, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan wayan da aka yi gwagwarmaya da su ta kafa wannan gwamnati ta zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
To, wa alaikum salam.
To ranka ya daɗe, wani saƙo gare ka, duk da yake yau za mu iya cewa kwana 2 da gudanar da wannan sallah? Wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara bisa ga wannan sallah ta iftar da aka gudanar?
To alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya kama wannan lokaci. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar jihar Zamfara, kafin in yi barka da sallah, ina yi ma mutanenmu na karkara jaje da duk ibtila'i da ke samu su. Wanda suka riga mu gidan gaisuwa muna ta'aziyya, wanda suke cikin rashin lahiya muna masu jaje na rashin lahiya, Allah ba su lahiya, Allah kawo mana ɗauki na zaman lahiya a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Na biyu kuma ina ma al'ummar musulmin duniya da Najeriya da Zamfara baki ɗaya da ƙananan hukumominmu da ward ward namu 147, ina masu barka da sallah. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Jam'iyyar PDP, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Talakawa muna godiya gare su. Mutanen karkara sun nuna ɗaya suke. Matsuwa ka sa ka ga mutum an kai shi ga bango har ya zo ya ce ya dawo ya mai da abin da ake mashi. To wannan mun gode da irin gudunmawa da suka bayar, duk da jajircewa da suka yi, an ta raba kuɗi, an ta yin wasu abubuwa waɗanda ya kamata a juyar da hankalinsu, suka yi haƙuri, suka bar talauci, suka duk abin da sun ka sani wanda zai karkatar da su ga barin su yi zaɓe na ƙwarai. Shine Allah gwada mana suka yi zaɓe, suka zaɓi mai girma Dauda Lawal Dare ya zan gwamnan jihar Zamfara. Muna godiya da wannan ni'ima da Ubangiji ya yi mana.
Alhamdulillahi, kuma akwai abubuwa muhimmai waɗanda suna da kyau a gane cewa ita jam'iyyar PDP wani horewa ne na Ubangiji wanda Allah ya kawo muna babban nasara mai nasara ga wannan tahiya. Babu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da ta jiha, ba mu ta ƙaramar hukuma, ba mu da ta mazaɓa. Yau Allah ya ba jam'iyyar PDP gagarumin nasara. Babban makasudi da za ka gane PDP Allah ya kafa ta kuma ta kahu. Wannan matsaya da Allah ya bata, ba mu huce shugaban ƙasa ba, an murɗe zaɓen, aka ce mun haɗe shugaban ƙasa Najeriya, amma mun ka zo ko mun ka ci jiha. To duk wanda zai zo yana wani ɗaukin wata magana da ɓatancin da zai yi cewa jihar Zamfara wai ba zaɓe PDP da ci ba, to in an ka auna, an ka aza ga sikeli da sikelin gaskiya da na ƙarya, za ka tabbatar wannan makaryaci ne ko wane ne.
To honorable, kasancewa an sha kafa gwamnati tare da kai, kamar waccan gwamnati wadda gwamnatin da za a ansa nan da 'yan kwana 2 masu zuwa ta Dr. Bello Muhammad Matawalle, kusan da kai aka yi fafatuka kafa ta, kuma kwatsam sai ka batta. Kana ganin cewa mutane ba za su iya cewa an shafa kawo gwamnati tare da kai ba kuma ƙarshe ka batta? Ya kake ganin ingancin wannan gwamnati?
To wancan gaskiya dole muka barinta, saboda alkawali da Ubangiji ba zai ci amanan mu ba. Ya ce zai riƙe yan PDP, yau Allah ya tabbatar ka san ba zaɓe mun ka ci ba. Kotu ta ɗauko ta yi muna gata, Allah ya muna gata ta hannun kotu aka ɗauki saura ana 27 ga watan Mai aka kira mu aka ba mu certificate, 29 aka rantsar da Bello Matawalle. Mun yi tsammani zai riƙe wannan alkawali, sai ashe shi wata gurguwar siyasa ta za ta ci shi. Tun da an kai sati 3 da naɗa shi matsayin gwamna, muka ga Sherima Bakura ya zo an kori kowa, mun ka ce to an haɗi. To duk shawarorin shi ne cewa PDP ba ta taɓa cin zaɓe ba, sai ya sa ya hita ga gwamnatin tarayya za a taimaka mashi ya ci zaɓe, ba Allah ba. Muka sai muka ce to dalilin da ya sa ne rabu da shi. Sannan Bello mun yi mashi hidima fiye da zato. Allah ya yi shi gwamna, kuma bai ɗauki hidimar da waɗannan na ƙasa waɗanda ba kowa ba ya riƙa su. Waɗanda duk da kaje ina yi da shi bai ɗauka shawara, bai ma son ganin mu. Ina iya faɗa ma wata kisa wadda kana mamaki a ce mutum na gwamna. Yau 2019 aka yi zaɓen jam'iyya tun daga ƙasa, shine gunduma, zuwa ƙaramar hukuma, zuwa jiha, ba mu da exco. Naira guda ta bai sa ba, bai ce mana ko sannu an zaɓi mazaɓu ba, bai ce mana sannu an zaɓi ƙananan hukumomi ba, bai ce mana sannu exco na jiha. Har aka yi min sakataren watsa labarai a wannan wuri. Amma kaga tun daga nan ya baro, tun an ka ce mutum ya baro kyau ran haihuwa. To tun lokacin ya samu saɓani da mu yan PDP, an ce ya ci batunmu ya tara kuɗi, kuɗi za su sa ya ci zaɓe. Ashe bai sani ba al'umma su ne kuɗi. Da zarar ka riƙe al'umma, ka riƙe haƙoƙansu, da yadda Allah zai haɗa ka da. Don haka ya koma APC yana ganin da abin da ya tara. To duk abin da ya tara, sai ka je bakin runwa kaga mutanen su suna gudu da ƙahunsu da kaihin ƙahunsu, sun ga abin da bai ba. Sannan cewa an yi magudi, wanda duk zai ce ma an yi magudi, shi hau magudin ya kawo shi, ya san bai ci zaɓe ba. Kallabi dan ɗaya na auren ɗiyar wani babban mutum, kuma babban mutumin yana tare da wani babban mutum, Allah ya sa ya yi gwamna. Dan mun ci ƙananan hukumomi 10 cikin 14, huɗu sun ka rage Mamuda ya ci zaɓe. An ka zo aka juyar mutum da shi da wane suna uba guda, ya juyar da abin da ya mayar da nan ɗaya ana auren ɗaya tai. Kuma shi wanda annan ne wanda zai taimaka saboda biyayyar wancan ya bari ya zama shi homa gudi ya kawo shi, shi ya magana wai an mai magudi. Don haka wannan maganganu da shi wannan tsohon gwamna ke yi, sakin Allah ne da sakin layi ya haɗa sori guda, suna tsohin gwamnoni su uku, ga gwamna mai ci, ga sanatoci, ga wane ne, duk wanda kaka sani ta tarayya da na cikin gida da na zone da kowane ne, Allah ya rabke su. Da haka Umar Shinkahi, Janar Aliyu, waɗannan mutane ana girmama su saboda siyasa. Don haka girman su, mutum ya bar ƙani ne ya zo ya bi wanda ya ba da ya tai. To kaga in an ce a haɗi cewa shi Mamuda ya ci zaɓe, to yaushe shehi zai? To da yake a kaddara ta Allah, Allah ya yi ƙarfin su, aka juya aka ce shi ya san ba zaɓe ya ci ba, haka aka juya ta ya ci zaɓe. To da haka gashi ya ci zaɓen ma wanga da an kai na 2019, da Allah bai yi shi gwamnati ba, kuma aka anshi mulki aka ba waɗanda ba su ci zaɓe ba. Duk ya mance wannan. Kaga yana haɗa tsawon shi da Allah, Ya mance baya da ya baro, wace kala ya zo har ya zo ya zan haka, wata horewa ce ta Ubangiji. To da haka in mutum yana rance-rance, ka bashi da rantsuwa. Don Allah ya haɗa su, tarkace ne Allah ya haɗa su, su zo su haɗu. Zaluncin da suka yi ma bayan Allah yau Allah ya kuɓutar da su.
To amma in baka mance ba, jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana zargin ku da amfani da jami'an tsaro da kuma jami'an INEC wanda aka juya masu alƙaluman zaɓe. Kamar ƙaramar hukumar mulkin Maradun, akwai alƙaluman da ya dace su a cewar su a sa masu wayannan ƙuri'un, amma ƙarshe aka yi amfani da abin ga 'yan BVAS. Kuma BVAS ɗin ga da suke complaining, yaushe ma ta zo, yaushe ta fara amfani? Me za ka ce game da wayannan maganganu da ke yawo?
To alhamdulillah, mu dai BVAS, Allah ya kawo BVAS. Dama rubutuwa sun ka saba yi. Suna da rahunan da suka cin zaɓe, sai sun bari kun haɗa ƙuri'unku kun ci zaɓe, sai a zo da irin wannan a ringizo. Irin Maradun, ƙuri'a 93,000 su suka yi rijista duk gaba ɗaya Maradun. Wanda suka yi rijista 90,000, to in an ce duk su hito su je ƙuri'a 93,000 su za su jewa, sai ga an zo da ƙuri'a, ai da ƙuri'a 130,000 sun ka zo. Da sun ka ga har sun wuce yawan da wanda ya mutu, da wanda bai zo ba, da wanda an mara lahiya, duk sun ci zaɓe, kuma su suka samu ƙuri'a 93,000. Irin garin Gusau yadda ake son ɗan takara, irin Santara yadda ake son ɗan takara, irin Zamfara da ake son ɗan takara, babu ƙaramar hukuma Gusau ɗaya adda ƙuri'a 60,000 da wani abu. Ya za a ce irin Maradun da ya hwaɗi ɗan majalisa na jiha yanki yanki guda? Da haka mu shehi ba mu ɗauke shi wani mutum ɗan siyasa da zai zo na ruri. Waɗanga 'yan kayan sallar da yaka tarowa ko a sayi shanu ko a yi mi. Shin a faɗa mun magi ya sayar ko daudawa ko wani abu? Kayan mu ne fa an hakwasa aka ba wasu. Sannan shin faɗa min yaron shehi wanda aka kawo wanda yake da 300,000 yana can yana sana'a. Sai dai kullum in sallah ta zo, ku taho mu sha ruwa gidana, in ɗauki yar shinkafa plate guda a baka, ko a ce an baku local government miliyan 3 ku tai ku raba. Min nawa miliyan 3? Alhaji, in shehi ɗan siyasa ne, mu ga suwa ya kafa. Babu wanda ya kafa. Siyasar mota da za a ɗauki mota a baya kyauta, a bakku da baku da yanci. Abubuwa ga kunan dai an maida, ya maida su. Kuma shi yanzu cikin kashi 100 masu goyon bayan shi bai da kashi 70, amma suna ta bibiya ne, suna ta bibiya ne saboda ɗai suna bi ne kawai dai don su ɗan an so abin da hannu ne. Kuma wasu 'yan kalilan ne ke more ma wannan. Sannan kuma shi kullum ra'ayi ne ka son abi. Ba mu mun ka ce ya naɗa kwamiti na su Salihu Mai Buba na mutum 60 dattawa. Sadda an ka tarnuƙo shi ana ta mai cin kashi cewa zai bar PD, zai bar APC. A zaɓi jam'iyya guda biyu, da Accord da PDP. Mutanen nan 60 sun ka tsaya sun kai watanni suna ɓata lokacinsu, suka zo suka ba shi shawarwari. Kawai an ka gan shi Abuja yana sa hannu cewa ya yarda zai ta yi sulhu. To shi Allah ne? Bawa ne na Allah, ya zai zo ya rinka hawan ƙawara? Shi yasa Allah ya bar shi da iyawar shi, su ko ya bar waɗannan 'yan kalilan da ya ce bai su suna iya, ba su iyawa, kuma Allah ya iya da su. Dan haka Salihu Mai Buhu su sun yi rawar gani. Ya so ya shahe su yanzu ga tarihin siyasa, in ma shehi yana da tunani ko yana da hankali ya dawo bisa ga abin ga tarihin siyasa, yanzu an shahe shi. Dan siyasa Allah nuna mai shine Allah. Jayayya da ya da Allah da nuna tsawo ga Allah, Allah ya nuna mai bayan shi ya kaso ba shehi ya kaso ba. Dan haka shi yasa Allah ya saki shehi bai da wani abu. Dan haka kuma kira na ga al'umma, in ya ce muna kul za mu ce mace cas. Sannan muna tausayin ma shi Dauda, irin waɗanga da kowane su ya amfana da shi. In ka ji kuɗin da aka biya na kuɗi da ya ɗauka na ajihu ne ya ara musu, ya bar su suna can abin ga. Wallahi inda ni an Dauda yau sai wallahi ba a kwana biyu sai an kai min kuɗi na. Tun da in na gane baka da mutunci, wallahi ban ma kaya na ga hannunka. Shi yana yi dai kawaici, a zo ana ta nuna. Kuma wannan takara da abin da ya kori shehi ga PDP, da PDP zai shiga. Sadda an ka bashi wannan ƙarfi, to shi Allah ya ka taɓa, mu ko za mu taɓa shi. Dan ba kowa yake ba, bawa ne na Allah, ba hin kowa ya ba. Yana taɓa kayan Allah, mu ko mu bayan Allah ba za mu bari yana taɓa kayan Allah ba. Kuma duk inda ya sa gaba bai nasara, saboda babu Allah tare da shi.
To amma yanzu haka jam'iyyar APC ta garzaya kotu, inda take tuhumar ku na maguɗin zaɓe da kuka yi. Kuma yanzu zan iya cewa shari'a ta fara gudana. Kana ganin wannan ba barazana ce ga jam'iyyar PDP a jihar?
To waɗa min shari'ar da shehi ya taɓa nasara kanta. Ya yi ta G8, ya haɗi, ya yi duk kala-kala. EFCC ba irin wulakancin da ba su iya mai. Ya kasa kwato kanshi don rashin yarda da Allah ne.
Lokacin da mun ka ce mun bashi jam'iyya ya zo ya tsaye da duk 'yan takara da ka ta yawa, da Allah bai rihe shi da rabo ba, ba ce ya koma APC ba, ya yi kai ne asara. Zai shigo PDP, babban abun da ya yi, ya aika ma su Salu Mai Buwa, aika ma shi Dauda cewa Koguna ya kaso. Kogunan ga dan uwana ne, in ka shiga cikin jinin Koguna ka auna jini za ka ga muna da zumunci da shi. To amma ya za ka haɗa Koguna da Dauda saboda Allah? Wannan ma'auni na yawa. Ya aika mai Dauda ya ce shi takara zai yi, ko ƙuri'a guda zai samu a yi firamare. Dama su ba firamare suka yi ba, ɗora a za sun ka saba kai wane ban mawa ne a ɗauko kuɗi a baka ban da shi yasa aka aza duk ƙazamai waɗanda ba su san abin ga. Aka zo ana ikirari cewa an ta yi Makka, an yi muna addu'a, an abin. Ƙazami yana zuwa gaban Ubangiji ya ta ƙazanta ta ya ce wai ya ma wani addu'a ya lalace. Da haka ƙazamai ne duk sa ga duk Allah bai biya musu bukatunsu. Wani istiraji ne Allah kai musu ba su sani ba. Ƙazanta ce suke tare da ita da nuna sun yi Allah, sun yi bayan Allah. Shi ko Allah na kishin bawan shi. Duk yadda ka ga bawa, wallahi Allah ya hika kishi ne. Saboda komi lalacewa, ko bai sallah, ko bai azumi, ko bai komi, ko musulmi ne shi, Allah yana kishin bawan shi. Dan haka ba Allah da bawan shi. Allah ya nuna musu ba kowa suke ba, ba komi suke ba, kuma shehi ba kowa ba ne, bai da matsayin da ya hini ga Allah. Duk ɗaya muke ga Allah da shi. In ma kila ni hishe tunkara Ubangiji tsakanina da Allah sai in ɗara shi.
To a kwanakin baya, kwana 2 zuwa 3 da ya wuce, jam'iyyar PDP ta fitar da kwamitin karɓar mulki, ma'ana transition committee, wanda an fitar da akalla mutum 60 a wannan kwamiti. Amma wannan kwamiti kuma da aka fitar ya haifar da cece kuce ga al'umma a kafafen yada labarai na zamani, inda wasu ba su ga sunayensu ba, akwai wasu ma ba 'yan jiha ba ne ba, akwai wasu farfesoshi waɗanda daga jami'a ma aka ɗauko su. Kana ganin wannan ba illa ba ce ba ga jam'iyyar PDP, duk da yake akwai supplementary list da zai fito wanda za su yi ayyuka a wayannan agency da board board da sauransu, amma kana ganin ba na kasu ba ne ba a jam'iyyar PDP, karon farko an fara samun matsala?
To shi muna wanda adda babban kwamiti, yau mun shiga zaɓe, Dauda ya zan gwamna. Akwai kwamitin da ya kai kwamitin Dauda? Kwamiti ne wani ɗan lokaci, wata 2 zuwa wata 3 su ƙare. Wanga gwamna kuma shekara 4 zai yi. Akwai kwamitin da ya shi? Sannan yan PDP ce da bautarta da wahalarta da abin ga an ga sunan Shatima. Na rantse da Allah da ban ga sunana ba, na gode ma Allah, saboda da shigar da sunana sai ya taɓa wasu. Amma a kawo bako wanda ka iya aiki, ko ba ka son mutum, inda yana iya yin abu sashi. Wagga ta asa da an kai wa ga jihar Zamfara ba mu da ko titi fa. In ba irin Daudan da ya zo an shi jihar Zamfara ba mai ko ni kabban Zamfara, sai dai in ce a ta a busa a min gwamna a yi min ceremonial, wallahi ba ya riƙa jihar ka. Dan jiha ce an riga an ta gayyara ta, ba ta da ko sisi. Shi in mun samu wanda Allah ya kawo irin Dauda wanda ka iya samu yan kuɗaɗen za a ci gaba da, wallahi 29 mai an ya shiga sakan wata mai zuwa, wallahi sai an kai ba wai wanga albashin da ka gani ba, sai an kai ba ko moci ba a yi jiha. Saboda bashin da wannan ba Allah ya ban muna ya ta gayyara wannan jiha, wallahi in ba samu irin su Dauda babu yadda za a yi wannan jiha ta yi moci. To dan an ɗauko ƙwararru yadda za su yi hoshin baki su koko su hitar ya haƙoƙanmu za su yi, ya za a gudanar da gwamnati. Ai ka ba wanda adda ilimin abu. Yanzu inda an ce taro ne na siyasa ba a samu mun kai taurara ga mun ka shiga ko ina, mu mun ka kawo siyasa, an sani mun yi komi. To amma tun mun kawa sai mu ce a'a komi mun iya. Ai Allah bai iya da ka, akwai wanda ya ɗara ka, ko ɗanka wanda za ka kawo yau Allah sai ya iya da shi ba abin da baka sani ba. To da haka duk wanda zai zo ya ba da gudunmuwa, ko su yan APC da ba su gani da mun ka ce ba a wanka, shi in suna da gudunmuwa da za a ci gaba jihar Zamfara mu samu ci gaba, su zo su ba da shawara. Ai ba an ce ai jihar Zamfara yanzu shi gwamna ne na jihar Zamfara, ba gwamna ne na jam'iyya ba. Jam'iyyu wannan magana lokacin zaɓe ne su yadda 'yan takara da komi, a zo a yi zaɓe, a ƙara zaɓe. Da ya an zaɓe ka an ce kai ne wane, to kai ne wakilin wannan wurin. Don haka ko ina ni ga ina iya ba da gudunmuwa zuwa zan iya zakalo. Yanzu wata ran muna hira da shi, ya ce shi abin da ka ta mai da hankali maganar ruwan sha ma Gusau, maganar ruwan sha Zamfara. Ya ce to yana da wani aboki bature ne. To inda irin su ba san irin turan da suka zuwa su ba da irin gwamnati masu su ba gwamnati ba ne, su kawai su ga su je su yi suna ga ƙasa, sai su zo su ba da gudunmuwa. Yanzu ruwan sha in Allah ya so in ya zan gwamna, an san lokaci dan lokaci kalila mai ce ba ga lokaci dan lokaci kaɗan zaka ga an magance ruwan shan nan. Ba ruwan abba mu da su ba, ba mu da masu kishi, Ba ilimi babu Zamfara ba, ba mu da masu kishin ilimin. Duk abin da ka sani na ci gaba, sai Allah ya tun daga 1999 zuwa yanzu sai an kai ta shugabanni waɗanda ba su da adalci ga talakawansu. Shi yasa Allah ya wace su, ya kawo mana Dauda, ya zan ɗan takarar gwamna, kuma ya zan gwamna zaɓaɓɓe. Da haka wannan abu kwamiti mun yi na'am da shi. Duk wanda ka je yana wannan ƙorafi, in ka caza ma ka tambaye shi, kai mi kai ma PDP da haka ƙorafin ba ka ga sunanka ba, sai ka ga ya yi kwataket. Ƙila ma za a yi ta kamfe mota uku ne ka azawa. Wa ya bani kuɗi na sha mai? Wa ka bani kuɗin da zan ba su cikin su ci abinci? Abu ne fa an kai ba ni gishiri in baka manda. Muka zo muka haɗa an kai gwamnati. To dan mun yi haka nan sai ko mu komo mu dursashe muna wasu babatu. Kuma in ka gane ka waccan mu waɗannan adawa su sun ka turo a rinka irin wannan surutai, saboda yan da sisa ne, ba su yarda da Allah ba, kullum ɓatanci a aikin su. Don haka mu wannan kwamiti, ko babu sunan wane ko akwai sunan wane, mu Allah mun ka sa gaba. Allah ka kawo ma Dauda hikimar da zai mulki jihar Zamfara. Ai ba mulki da a gwada mai da za a tahiyar da jihar Zamfara. Masani da ya zo ya faɗa ma yadda zai gudanar da jiha ko zai gudanar da mulkin jihar Zamfara. Duk wanda ka je yana korafi, wannan kwamiti ingantaccen kwamiti ne, kuma muna masa fata ta alheri. Maimakon kai fata alheri sai ka koma kana suka. To kaga ka shiga wannan karni na waɗannan mutanen nan da mun ka wace, mun taho tsinciya wuri guda. Ba an raba kayan azumi ba, su APC ba sun raba, gwamna mai ci ya ba da ko tiya. To shi da ya saba, to shin duk kayan azumin da ya ba da kayan sallar da shan ruwan da ya ba, me ya ƙara da shi? Ya dai faɗi jiha. Kuma abin bugun gaba ne mu gare mu, wanda ya ƙi Allah, Allah ya bashi, mu mun samu sa'a. Da haka mu Allah muka dogara da shi. Kwamiti Allah ba su ikon su zo su shata yadda za a yi wannan.
To abu na kusa da ƙarshe, wai me yasa kuke tsoron 'yan wanka? Ga tarihin siyasar jihar Zamfara, idan Allah ya ba mutum mulki, kila akwai wasu masu kila capacity ko kuma wani ilimi, kila ba da su aka yi tafiyar ba, yakan iya yiwuwa su yi wanka ko kuma a nemo su. Amma wannan karo kuma mutanen jam'iyyar PDP suna haɗin cewa ba maganar wanka, ba maganar kaza. Me yasa kuke tsoron a yi wanka ne?
To mutumin da ka je zaɓe, yanzu ga zaɓe, waɗanda suka cutar da mu wurin zaɓe, suka wahala mu, suka ƙona gidajen mutane, suka ci mutuncin mutane, suka kama suka kai su ga 'yan sanda. To an gama, sai wanga da kai ta ƙuntata mawa, sai kuma ka zo ka sheko, ka zo jiha, ka zo wajen gwamna ko ka zo wajen chairman na fati, a anshe ka can, kuma ka cutar da waɗanda a can mazaɓa, sai a anshe ka. Shi ya kashe Matawalle, sakin grassroot. Shin iccen gana yana ci gaba da rayuwa babu sayu ƙasa? To sayyun ne shi Matawalle ya yanke, sai ya ce kuma ice ya rayu. To kaga dan haka, don mun ce ba mu ansa yan wanka, yan wankan nan mun ga cutar da sun kai, sun ka kashe Bello. Bello ya koma ya lalace, bai amfanar da kowa ba. Ya zo ya riƙe su, ba yanzu su yabba ba. Yanzu waɗanda ma muka bakin ciki, 'ya'yan jam'iyyar PDP yan 99 da ya kwasa ta da su, suna nan sun zalla ilaha ula'i. Su ba su nan ne a wurin mu, ga mun koma sun ga mu ba mu iya, Allah ya iyar da mu. Su kuma suna can suna ganin inda ka iya, inda wasu su ka iya su, muna da gwamna uku, muna da sanata, muna da kaza. Allah ya nuna masu shi fa Allah ya roshe su. Don haka ka sheko abinda a ka'idar siyasa jam'iyyar PDP, in za ka yi wanka, koma haka ka fara magana da mutanen haka waɗannan da ka zalunta. Shi na zalunce ku ya yi kuma ina son mu zo mai tahiyar ka fara ayyanar haka mi kai wanda na alheri na dawo da hankalin mutane. Sannan bancin runwa, ka dawo mazaɓa, su ma ka ba su haƙuri irin cutar da kai lokacin da an kai zaɓe 2020. Jam'iyyar APC da ANPP da komi su wanga wanka shi a siyasa. To sannan kuma mu yanzu mu kau da kanmu mu koma ana son ita jihar ga an zo an isko an lalata komi, kuma a koma ana an sayan wanka. Akwai lalacewa irin wagga. Mu muna son a taimaka ma talakawa, tsaro ya samu, mutanen karkara su samu yin noma, a ba da ruwan sha, a ba da ilimi, mutanen da yaran da ba su zuwa makaranta tun da mai taula ya zo ba waye ba ne ko ba komi, sai kuma mu koma muna ansa yan wanka. Wanda ya cuce ka, ya cuce bayan ƙasa gare ka, ka taho kawai ka rinka ɗauki miliyan 2, miliyan 3 kana ba shi, ko wancan ko naira 5 baka taɓa ba shi ba, kuma ya dage ya zaɓe ka. Kaga dole ne in kai wannan, dole wa Allah shi ma ya baka da halinka. Don haka magana yan wanka da duk abin da za a yi, wagga tahiya mu tahiya ce a ban mai girma Dauda. Duk wanda zai iya taimakawa, ko kana APC, tsaya can APC, ba mu shawara za a yi a yi nasara, ba sai ka zo ka yi wanka ba. Su ko waɗanda an ka zo da su, masaka musu da irin gudunmuwa da suka bayar.
Da irin cin zaɓe da an kai, da irin ƙuri'ar da an ka zuba, kaga mutum da shadda tana kyalkyali, ya sa stati, ya yi yana kwakwarniya, amma Allah ya yi wanda shi kila ma sai ya kwan 3 bai wanka ba, ya zama da shi mutum. Don haka wannan abu ka ƙyale su waɗanga. In ka ga mutum ya taso yana kunhon baki, dama ba ɗan kowa ba ne. In ɗan wata tsiya ne, bai rena abin da Allah ya ma wani. Tun da kayi lokacin ba kada, kayi lokacin da kai ba a san ka ba, kayi lokacin da kai share ka kai cewa ne ka kai, ba kowa hake ba. Bokon gada kaka tunkara galibi ba kama ma yi shi ba. In an ka bi takardunka an kai kwakwalo ma takardun makarantar ƙarya ce, amma Allah ya tattara da yake yana son ya zama da kai mutum, ya zama da kai mutum, kuma ka koma kana jaya da Ubangiji. Don haka mu shehi in ya zo yana ɓace mu, mu yanzu ba mu jin kunya ta da dama magoyan bayan shi muka ji makoya. To tun da hito na rantsuwa da Allah kan ƙarya, to za mu ɗauke shi ƙarya ya kai shi an makaryaci ba mu ba. Zaɓe ko mun ci zaɓe.
To da ƙarshe, me saƙonka da fatan?
Saƙona ga mutanen al'ummar jihar Zamfara, so bari a kwamitin nan su zo su yi aiki a ƙwaƙwalo ɓannar da wanga ya muna wanda ya
haɗa. Ba za a ja layi ba kenan.
Layi kai waɗanga kaya a kwashe su, mutum kawai mutum zo ya zo kwashe kayan mutane ka ce a ja layi.
Wanda kaya kenan?
To an ba da ilimi, an yi aiki jihar Zamfara shekara 4 mi an ka kulla mata? Sai kuma a ce yau an ba da, baka ga ta asibiti ga can ana ta hwahwashe tagogi, kila ma an mamance da shi kenan an biya aiki ko ba aikin ba, amma gashi na yanzu za a yi, gashi na ana son a gyara abin da ɓannar da an kai. Da haka wannan abu wani abu ne, horewa ce ta Ubangiji da yadda Allah. Allah zai kawo mana sauƙi, wannan mutum zai kawo mana sauƙi, kuma za a yi tahiya mai sauƙi, kuma za a tabbatar da sauƙi gare mu, kuma Allah ya sa a samu tsaro shi na farko. Allah ya sa a samu ingantaccen tsaro, a samu ilimi, a samu duk abin da za a samu na ci gaba wanda zai kawo mana nasara ga wannan tahiya.
To muna godiya.
To alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Honorable Faruku Ahmad Shantima Rijiya, jigo a jam'iyyar PDP, a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu, ba don komai don ilmantar da mutane da faɗakar da su.
To alhamdulillah, ina godiya, Allah saka da alheri.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.